Sannan kuma a cikin teku yanzu ɗan adam yana samar da abubuwa na amfaninsa da biotic da abiotic, waɗanda suke da rai da waɗanda ba sa da rai, da kuma energy resources da ɗan adam yake cirowa a ƙarƙashin teku. Ake haƙar mai, ake haƙar gas ƙarƙashin teku, ake haƙar minerals kala-kala da chemicals da yawa, ake samun gishiri, magnesium, potassium, gravel, manganese, copper da sauran nau'uka na minerals da ake mining a cikin teku, banda kayayyakin abinci kala-kala, banda kifaye. Kifaye kawai kansu da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce daga cikin teku kuke samu, kuma kuke samun lahmun tari, nama da yake fresh. Allah ya kira shi tari saboda babu wani naman da ya fi amfanin a ci shi bayan an same shi a farkonsa kamar kifi, saboda shi za ka iya, yana da ransa kawai ka daki kansa kawai ka ɗora a tukunya. Duk sauran abu sai ka yanka ka jira jinin ya tafi. Shi Allah sa jininsa a daskare ne, kuma jininsa mai sanyi ne, ba mai zafi mai tartsatsuwa ba. Sannan kuma Allah ya kira shi fresh saboda shi ne wanda idan aka yi shi a yanda yake, in ka ci shi ya fi koyaushe sama da a ce a ajiye shi a yi freezing ɗinsa daga baya ka ci. Yanda yake fresh ɗin da ya fi koyaushe. Sannan shi ne wanda ya fi kowanne buƙatar a yi preserving ɗinsa ta hanyar sanya masa abubuwan da za su riƙe shi. In baka ban ka bar shi a waje zai lalace. Shi yasa Allah ce tsari, shi a haka yake. Sauran nama kana iya ajiye shi ya daɗe kafin ya lalace, amma kifi ba haka ba. Sannan kifi shine wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa shi na cikin ruwa ya zama sanadiyar ceton Annabi Yunus alaihi salam. Shi yasa Allah ya kira shi da cewa ɗan kifi, wa zannuni idh dhahaba mughadiban. Shi yasa Allah ya ce ka sahibil huti. Shi yasa sahibul hut ma'abocin kifi, zunnun ma'abocin kifi, duk dai shi din ne. Ai sanadiyar wannan kifin ne Allah Maɗaukakin Sarki ya tserar da shi, saboda ƙuri'a aka yi ana cikin jirgin ruwa, fasaha mafakana minal mudhadin. Aka yi ƙuri'a, sai ƙuri'a ta faɗi a kansa cewa dole ya faɗa, idan bai faɗa ba za su ture shi. Don haka ya faɗa, yana faɗawa faltaqama hulhut, sai kifi ya zo ya haɗe shi, ya zauna a cikin wannan kifin. Allah ya ce inda ba don tasbihin da ya yi ba da zai zauna a ciki har tashin kiyama. Ashe kifi ma da ranansa da ya riƙe annabin Allah ila yawmi yub'athun. Amma fa nabadnahu bil ara, sai Allah ya sa kifin ya zo ya fitar da shi. Sanadiyar wannan kifin ya samu ya tsira. Jama'a, amfanin kifi bai kare ba sai Allah ya kai mu aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon abincin reception din cikin aljanna da hantar kifin cikin aljanna za a yi. Hadisi ne tabbata a cikin Sahihu Muslim. Wani ba Yahuda ya zo yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambayoyin kurewa, ya ce in dai kai annabi ne za ka iya amsa, in kuma kai ba annabi ba ne ba duk duniya ba wanda ya san wannan amsar. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jiransa, in yayi tambaya sai ya jira mala'ika ya bashi amsa sai ya faɗa. Shi ma bai taɓa sanin su ba. Ɗaya daga cikin tambayar shine menene farkon abincin 'yan aljanna, farkon taɓa kalashin 'yan aljanna? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fadlu kabidil hut, wani kifi ne da Allah ne ya san wanne ne na cikin aljanna, hantarsa shine za a cire wani ɓangare daga jikin hantar da shi za a yi soyawa, za a yi farfesu, za a yi gasyawa, za a yi. Allah ya kai mu a yi da mu. Manzan Allah sallallahu alaihi ya ce shine farkon abin da za a yi wato marabta wa 'yan aljanna da shi. Ya ce to in aka gama shi kuma sai meye za a ci? Ya ce sai wani sa da Allah ya sa shi yana kiwo a cikin aljanna yanzu haka, shine za a yanka wa 'yan aljanna su ci. Ya ce in aka gama fa, sai ce ainan fi hatu san ma Salsabila, sai a ɗora da giya cikin aljanna. Allah ka sa a sha da mu.
Allah ƙara lafiya.